Na'am, ai ukun shi yafi. Eh, kamar wanda aka ce ya halitta ka kurkura baki ka shaka da kamfata ɗaya. To ya halatta kai hakan, amma ka yi so ukun ya fi wannan. Haka nan ka yi kurkura baki ka shaka ka wanke fuska, ka iya yi, amma kuma ka yi so uku ukun ya fi, saboda wannan ya fi zaman lafiya kuma ma ya fi lada. Eh, to ka gani. Na'am. To sai wanne? Aha, na ba. Eh, aha. Ga hoto ashe ban ƙarasa hadisin ba. Ka cika alwala fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, na ji manzo Allah tsira da mishi tabbata gare shi ya kulu yana cewa wailul lil aqab minan nar, kai can azaba ta tabbata ga jaffan guraren da ake sakaci ba a wankewa a wajen alwala. Yanzu misali idan mutum alwalarsa yan wannan ɗaya ɗaya ce kawai wanda za yadda ka san kuda haka za ga wasu na wanke fuska, wallahi yadda ka san kuda. To kaga a nan kaga wailul lil aqab, kaga nan aqibu ne, kaga nan aqibu ne. To kaga wailul lil aqab, sannan kuma wanda za zo haka za ga ake yi. To kaga wailul lil aqab domin nan duk ba a taba shi. Haka nan aka zo haka za ga an yi, sai ka ce mai koran kuda. To balanta za a zo wanke kafa haka za a gani, za ga ana yi. To shi kuma abu ne ake son ka bi shi a hankali, kowace gaba sai ka tafi wajen makura sai ka ja birki. Haka ake so, kowace gaba ka wanke ta sai ka zo makura sai ka ja birki. In ka zo hannun nan haka za ka yi, kana zuwa nan sai ka ja birki. Haka nan in ka zo wajen fuska ɗin nan, in ka taho nan sai nan ne birki, in ka taho nan nan ne birki, in ka taho nan ne na birki, in ka taho nan nan ne birki, sannan kuma ka biyo tsakiya nan ka bibbiyo ka abin nan. Sannan ka taho hannu shi kuma nan ne birki, kana tahowa a hankali nan ne birki, sannan ka sake biyowa ka cuɗa ka cuɗa, sannan ka dawo. Ita ma kafar kana wankewa, kana bi yatsun nan na kafa ana duba, ana abin nan, ana zuba ruwa, ana ɗagawa, ana ɗagawa, ana wankewa. To shine an yi ɗaya, kana a sake yin wannan. To wannan ita ce hanyar zama lafiya, amma ba mutum ya rinka abu yana kamar sauri ba. To wannan shine abin da dan abin da wasu na fahimtar wai wal fawru sai a ce da gaggautawa. Ina son shi ke ja mutane suke wannan kaga ana fitar fatal in kai magana sai ake an ce wal fawru. To ai wannan wal fawru din ba fassara ta ake da gaggawa ba, a'a wal fawru da yin abin a jerance. Yawa da ka gama wannan shikenan sai ka shiga wannan, da ka gama wannan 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 sai kai, da ka gama, to shine alfawar din. Amma ba wai fatal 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 ba, ba haka ake ba. Na? Eh? Tartibi jeran tsawa shine ka wanke wannan, in ka wanke wannan sai ka wanke wannan, amma ba wai ka wanke wannan ka wanke kafa ba. Yawwa, za ka iya ka wanke wannan sai ka dawo kafa, sai kuma ka shafi kai, sai ka kurkura baki. To kaga ba a samu tartibi ba a nan. Yau kuma ta yi eh to wannan tartibi, wannan shine bambanci tsakanin fauru da kuma tartibi. Yawwa, na yalla bai ya haƙuri da yalla bai yana tambaya. Na a yalla bai ban ce gwiwar hannu ba, ƙarshen hannu. Yawwa, ko da yake ma haka ne ko? Ai saboda gwiwar hannu, ƙashin hannu, ni saboda ina magana da mai faku ne, ba na son tsallake abin da shi imami ya faɗa. To mu je dai, na fahimce ka gwiwar hannun ko. Na'am. A'a, shi a fahimta ina fata malam muka an lura da tambayar yalla bai. In aka zo cewa kashi nan a shigar da shi, to in ka zo haka sai kayi haka, to ba a ce wannan ba. Yawwa, shi dai abin da aka ce daga matsirar gashin kai na al'ada zuwa haɓa, daga kunnen dama zuwa na hagu, Amma ba a ce in ka zo wanke haɓa ka zo nan sai ka yi nan haka ba. Wannan maganar gemu wata magana ce daban, amma maganar wajen wanke fuska iya haɓan nan shine za a yi. Amma in akwai gemu to shine malamai suka yi bayanin ya za a yi da gemu. Tazaharul basharatu tahtahu ne ko kuma la tazharul basharatu tahtahu ne. Idan tazharul basharatu ga fata tana bayyana a ƙarƙashin sa, kamar misalin gemun ba bai da kauri, to kaga shikenan in aka yi shafa ma yayi. Kaga wannan magana gemu ce. Amma idan yana da kauri kaga sai an wanke ko? To wannan shi na in a wanka ne, to yayi kyau, yayi kyau malam yayi kyau, yayi kyau. To yalla bai, saboda haka dai ba yadda aka faɗan dai ba sai an haɗo da haɓa ba, ba sai an haɗo da haɓa ba. Eh, ita gwiwa ai ƙashin hannu ne, shi yasa ni ba na sai ce gwiwa ƙashin hannu, saboda mirfaku shine ƙashin hannun. To gaji ita ce gwiwa. Amma shi imamul mazhabi da aka ce ila har zuwa nan sai ce a shigar da ƙashin, ya ce abin da yasa in aka shigar da ƙashin ya fi zaman lafiya. To shine eh.
Shi Mala Abdulkadir ya kamata a ce da wuri gwiwar hannu ko kashin hannu?
Ko ƙashin hannu.
Ana faɗi dai ko a ce dai gwiwa hannun Amma ba a fiye amfani da cewar wannan ƙashin ba.
Ko a ce ƙashi.
Yawa.
To an yi amfani da gwiwar hannu. To yayi kyau, yayi kyau, yayi kyau. To bawan Allah, na masu yawaita yin alwala, na'am. Wani irin ƙarin bayani?
Ma'ana wankewa ɗaya kenan.
Eh, idan wankewar tawanku ba komai. Dama ita shari'a abin da yasa take son a wanke na biyu, a wanke na uku, saboda idan wankewa ta ɗaya an samu tangarɗa, ta biyu ta wanke. Idan ba a samu daidai ba a wanke ta uku sai a wanke. To wannan shi ne hikimar shari'a. Eh, kamar yin nafila ne idan mutum ya yi sallah, kaga ana son in kai farilla kai nafila, saboda ko da a samu matsala a farillar, a cikin rangwame da rahamar Allah, in aka gabatar da sallar a wajen Allah, a ce Ubangiji to sallar su ba akwai matsala, to kafin a yi kwandem ɗinta sai Ubangiji ce to ku duba yayi nafila, sai ce eh yayi nafila, sai ce to ku ebo nafila ku ci ku face masa, ku ebo nafila a face masa farillar da ita. To kaga sai ta tashi. Eh, an karɓa amma da faci. Eh, an samu kuɓuta. Na'am. وحدثني عن مالك عن يحيى بن محمد بن طحلاء عن عثمان بن عبد الرحمن أن أباه حدثه أنه سمع عمر بن الخطاب يتوضأ بالماء لما تحت إزاره. أو حدثني عن مالك يا بن تدني دقى مالك أن يحيى بن محمد دقى يحيى بن محمد أن طحلاء يا تقول دقى عثمان بن عبد الرحمن أن أباه شوى بابنك حدثه يا زن تدشي أنه سمع عمر بن الخطاب يا سيدي عمر بن الخطاب يا ji labarin cewa sayyidi Umaru ya tawadda'u yana yin alwala bil ma'i da ruwa lima tahta izarihi, saboda abin da ke ƙarƙashin gyabtansa. To wannan magana ce ta kunya, ta alkunya, ma'ana in yayi bawali to yana yin tsarki yayi alwala da ruwa. Yawwa, ma'ana idan mutum yayi tsarki yayi bawali sai yayi tsarki, ko kuma idan mutum yayi bayan gida sai yayi tsarki kana yayi alwala. Yawwa, na'am, ba Allah. Na lam'a, a'a, shi maganar lam'a ba a aqabu ba ne, domin ita lam'a abin da fakihai ke cewa lam'a shine shacin gurin da ruwa bai taba ba. To shi lam'a tana samuwa a ko'ina, to saboda haka duk inda lam'a ta samu to hukuncinta yana nan sai an wanke. Idan aka yi sallah ba a wanke ba to sai an wanke an yi sallah. Yawwa, to amma wannan a aqabu, Saboda gurare ne na sakacin mutane. Shi yasa manzo Allah ya ce a aqabu, bai ce aqibu ba. A aqabu duk jabba, kamar yadda ɗazun kana kallo na nuna yadda wasu ke wanke fuska kamar kuda, kamar yadda kuda yake susa, haka suke wanke fuska fatar fatar. Haka nan aka zo wajen wanke hannun, to duk za ga gurin kamar yadda na sifanta su a aqabu din suke da kasadar kamuwa. Yawwa, saboda haka ba a fassara a aqabu da lam'a ba kawai, lam'a tana nan, a aqabu suna nan. Yawwa.
Alga ta malam.
Na
Ita kamar wajen shaƙa ruwa ɗin nan.
na'am.
Kamar yanzu lokacin azumi ɗin nan, mutum na shaƙa ina gudun ruwan kada ya wuce, to zan shaƙa su ko kuma dai?
Eh, a'a, su abin da fakihai suka faɗa, mai azumi kada ya kai matuƙa wajen shaƙa ruwa, saboda idan mai azumi ya kai matuƙa wajen shaƙa ruwa har ruwan ya wuce masa a maƙogaro, to azuminsa ya ɓaci, wajibi ne ya riƙe baki, in azumin ya wuce ya rama wannan azumin.
Na na'am.
To saboda haka kada ya kai matuƙa yadda abin zai kai ga haka.
Kaɗan kaɗan dai.
Yawwa.
Kuma kamar wajen shi kurkure baki, mutum ai zai cika baki da ruwa ya kurkura wajen alwala ɗin, ko kuma kamar da gudun kada ya mutu.
Wannan ba a ce cika baki ko rashin cika baki ba, domin mutane su suka san bakinsu.
Na haka ne.
Yawwa, saboda haka su suka san bakinsu, ba za ka iya cewa wani abin da ya cika masa baki wani baki zai cika masa baki ba.
Ba wai ina nufin kamar.
Kuma magana, a'a, ai na ji ka dai magana, in aka ce kurkura baki kowa ya san abin da zai sa bakin ya kurkure. Yawwa, ba za a ce kaza ba. Eh, kuma koyaya ne ruwa ya wuce wa mutum, ai babu alwala, babu azumi kai. Yawwa, to shine. Sai wanne ne? قال يحيى: سئل مالك عن رجل يتوضأ فنسي فغسل وجهه قبل أن يتمضمض أو غسل ذراعيه قبل أن يغسل وجهه، فقال: أما الذي غسل وجهه قبل أن يتمضمض فليمضمض ولا يعد غسل وجهه، وأما الذي غسل ذراعيه قبل وجهه فليغسل وجهه ثم ليعد غسل ذراعيه حتى يكون غسلهما بعد وجهه إذا كان ذلك في مكان أو بحضرة ذلك. قال يحيى سئل مالك أن تبع إمامنا مالك عن رجل أكم متمن ديكي توضأ يا الولاء، يا الولاء، to da ya alwala nan fanasiya sai ya manta, fanasiya sai ya manta, faga sala washahu, sai ya wanke fuskarsa qabla an yumazmiza, kan kafin bai kurkura baki ba, an gasal zira'i ko ya wanke damatsansa qabla an yansila wajen hutun kafin ya wanke fuskarsa. Faqala sai ce: amma allazi gasala wajhahu, wanda ya wanke fuskarsa qabla an yatamadmada, kafin ya kurkura baki, to falyumadmid, ya kurkura bakinsa, wala yu'id ghasla wajhi, ba zai sake wanke fuskarsa ba. Yawwa. Wa amma allazi gasala zira'ihi, wanda kuma ya wanke damatsansa qabla wajhi, kafin fuskarsa, to fal yaghsil wajhahu, ya wanke fuskarsa, thumma liyu'id ghasla zira'ihi, sannan ya maida wanke damatsan nasa. To wannan ita ce hanya mafi kyau. Eh, yawwa, ma'ana wannan a la'anna gaslahuma, domin wanke su to hatta ya kuna gaslahuma, har wanke su ya zamanto ba'da wajhin, bayan an wanke fuska, kada ya zamanto ma'ana a akasta. Yawwa, kada a akasta. Yawwa, sai ya zama an rasa ne, an rasa at-tartibu. Yawwa, idza kana zalika fi makanihi, idan yana nan gurin, aw bi hadrati zalika, ko kuma abun bai daɗe ba. To shine. To a can da ya ce lima ta hata izarihi, a nan Malam ya kawo wasu zantuttuka masu amfani. La'allallah wa'annan zantuttuka suna komawa ne da mu da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya tabbatar shi yake tabbata na daga shar'u man qablana, shari'ar waɗanda suka gabace mu. A nan abin da yake faruwa yake cewa warwa Ibn Khuzaima wal Bazzar an Uwaym bin Sa'ida annahu sallallahu alaihi wasallama atahum fi masjid Quba فقال إن الله قد أثنى عليكم في الطهور في قصة مسجدكم فما هذا الطهور الذي تطهرون به؟ قالوا والله يا رسول الله ما نعلم شيئا إلا أنه كان لنا جيران من اليهود فكانوا يغسلون أدبارهم من الغائط فغسلنا كما غسلوا. وفي حديث البزار فقالوا نتبع الحجارة بالماء فقال هو ذاك فعليكم. Anan abin da yake magana, mutanen Quba suna tare da Yahudawa, kamar yadda kowane mai sani Yahudawa Ahlul kitabi ne. Ahlul kitabi suna da shari'a, suna da addini, an aiko masu da littafi, kuma a tsari na sallah ba a yin ta sai da alwala, ba a alwala sai da tsarki. To mu a nan abin da yasa na kawo mana wannan, saboda mu ga ni'imar Allah tare da mu ɓalo-ɓalo. Misali, kaga yau Yahudawa babu wani abu ita alwala a tare da su, babu wani abu wai shi sallah a tare da su, saboda me? Ba sa alwala, ba sa sallah. Sallar su ta zamanto kawai illa muka'an wa tasfiya, kawai sai dai su dinga su samu wani abin a dinga rangaji haka a bakin abin nan masallacin Kudus. In ma karatu ne, in ma cocin su ne, wannan rangajin da waƙa shine kawai abin da ke addinin su. Sallolin na sun zamanto waƙe-waƙe, da su da mishau duk ba sa alwala, ba sa sallah. Alhali kuwa za ka ji Annabi Isa yana cewa a ausani bis salati wa zakati, Annabi Yahya haka, Maryam haka. To a nan zama da waɗannan Yahudawa da mutanen Quba suke, sai Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutahhirin. To sai Annabi ya zo wajen su yake tambayar su, wani irin tsarki kuke wanda har Allah ya yabe ku da shi? Suka ce to mu dai Annabi wallahi ba mu san abin da muke ba, amma hana rantsuwa muna da maƙautanmu Yahudawa, mun ga in sun je bayan gida suna tafiya da ruwa suna tsarki, mu ma sai muka ga abin yana da kyau muke yi. Sai Annabi ya ce shine kuwa ku ci gaba da shi, ku riƙe. A nan magana ce guda biyu. Musulunci baya da suka akan abu mai kyau. Duk inda kaga abu mai kyau musulunci ya ce ka ɗauka ka yi amfani da shi. Alhikimatu dalatul mu'mini akhazaha aina ma wajadaha. To amma saboda babu da jagora sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai malamai masu usulu sai suka ba da hukunci akan shar'u man qablana, shari'ar waɗanda suka gabace mu. Kamar misalin kaga mutanen Annabi Musa sun yi wani abu, mutanen Annabi Isa sun yi wani abu, mutanen Annabi Adam, duk dai annabawan nan wanda duk kaji yayi wani abu ba ruwanka da shi, sai dai idan Annabi Muhammad ya ce ayi, to a nan ne za a yi. Amma in dai Annabi Muhammad bai ce da mu mu yi abun ba, to sunansa labari. Kawai Allah labari ya ba mu, amma ba za mu yi ba. To wannan shine shar'u man qablana. Yanzu kaga a nan wannan tsarkin da su Yahudawa suke yi, ba dan da Annabi yake da mu mu ci gaba da yi ba, ba za mu yi ba. Yawwa. To amma Annabi ya ce shine ku ci gaba da shi.
To saboda kaga shar'u man qablana ne, amma kuma da yake annabi ya tabbatar mana da shi sai mu yi. To dama ita shari'a a nan abin da nake so in faɗa sunanta hankali huta. Duk abin da zai amfane ka a ko ina yake sai ta zaƙulo shi ta kawo maka. Saboda haka ba abin da ya rage maka sai ka ji ta ka bi abin da take kai ke da nasara. Eh. To wannan shine abin da ke fa'ida ta farko. To mu je dai kan makura tun da mu wuce da lokacin sai aha a na to. قال يحيى وسئل مالك عن رجل نسي أن يتمضمض ويستنثر حتى صلى، قال ليس عليه أن يعيد صلاته وليمضمض ويستنثر ما يستقبل إن كان يريد أن يصلي. قال يحيى يا wasu ila maliku an tambaye maliku an rajulun akan mutumin da yake nasiya ya manta an yata mazmaza yayi kurkurar baki wa yastansira ya shaka ruwa ya manta hatta sallah sai da ya sallah. Kada ya ce laysa alaihi an yu'ida salatu ba sai ya mai da sallarsa ba. Wal yumazmid yayi kurkurar bakin wa yastansira ya shaka ruwa ya faci ma yastaqbil saboda abin da ke zowa nan gaba in kana yuridu an yusalli in ya san ya sallah da wannan alwala. To kaga sabanin farilla, inda farilla ce fa kaga dole sai an saki alwala. To wannan shine na ba yi magana?
Inda aka koma mana
Na'am.
Wajen
Na'am.
Shi aka koma aka yi magana.
Eh, shine kware kuwa.
Kuma baya ihtimali mata ta izari mata ta izari.
Lima?
Mata ta izari.
To bi masu mata ta izarihi. To a'a, to a nan idan shi wannan ne shi masu mata ta izarihi, shi ma da yake yuhtamal idan aka ce shafa, to shafan mata ta izarihi wato ma'ana abin da wani kuka yake magana, tunda ana maganar abubuwan da suke sa alwala ne a tsari na shari'a. Idan mutum ya taɓa alƙalaminsa to alwalarsa ta warware. To a nan malamai suke cewa sawa'un ya taɓa alƙalamin nasa da cikin tafinsa ne ko da gefen tafinsa ne ko da cikin ƴan yatsunsa ne ko da gefen ƴan yatsunsa ne. Ya ce wa in bi asbu'in za'idan in hasa, ko da da cinda ne, wato ɗan yatsan da ya ƙaru, in dai yana motsi in aka taɓa alƙalami da shi to alwala ta warware. To wannan shine zance mu'tamadi wanda malamai suka tsaya a kansa. Domin akwai hadisin balaraben da manzo Allah ya tambaye manzo Allah akan idan mutum ya taɓa alƙalaminsa, manzo Allah ya ce to ai tsoka ce daga cikin jikinka sai ne. To kaga wannan manzo Allah ake cewa ya faɗi wannan saboda yanayin su yadda ba a da suturar kuma irin yadda ba a da kintsin ita al'aurar. Saboda haka idan shafar ta zamanto da yawa to babu zancen a ce a yi izna da shafar, wato babu zancen a yi izna da shafar. In aka ce za a izna da shafar to za a wahalar da yawa. To haka wasu malamai suke ihtimali, amma dai zance wanda yake raji'i shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan maganar da yayi ta cewa idan mutum ya taba alƙalamin sa alwalar ta warware, to ta shafa ma duk wata maganar da aka yi. Na
Kamar mutum da wandansa, kamar da muke kamar nan, sai mutum ya ji motsi haka ya dafa wajen al'aurar.
Sai ya dafa.
Da wandonsa kamar yadda take da wando na nan,
Cikin wando ya
Eh.
sai ya ji motsi a wajen zakarinsa ya shafa.
shafa.
Eh, haka ne. A'a, shi wannan idan mutum ya taɓa alƙalaminsa, in dai akwai ha'ili, akwai wani abu shamaki, Ko da shata-shata ne to ba komai, balantana tana cikin wando ga riga ga jamfa, to wannan duk babu komai. Eh, ba komai. Eh, na'am. Na'am. Masu zuwa ina? Eh, a wannan ai ba Yahudawa ba ne, wannan ai yan kiɗin ka na jiyo ne. Wai cewa sai Yahudawa jajjaye ko har da waɗannan masu shigar Yahudawa kamar irin masu tara gashin nan irin na Bumali ko?
Masu zuwa coci su ma Yahudawa ne ko kuma sai wa'yancan Yahudawa jajaye?
To, shi magana ce na taɓa yau shi Naziru wannan tambayar. To, ni a lokacin ina da wata fahimta, to kuma saboda makasiri na shari'a ban fahimce su ba a lokacin, sai nake auna abubuwa da kawai ma'auni na shari'a. To akwai makasidu na shari'a. Yanzu idan ka ɗauki wanda za a ce da shi musulmi, shi ne mutumin da ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan mutum shi ne musulmi. Saboda me? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da shaida cewa wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. To kaga wannan ya nuna cewa duk wanda ya wannan ya zama musulmi. To amma idan ka duba za ka ga Annabi Isa an aiko shi ne zuwa ga mutane ‘yan uwansa Nasara, sannan aka turo shi zuwa ga Banu Isra'ila ya gaya masu kurakuran da suka yi a cikin Attaura, abubuwan da suke gyare yi suka bata ya gyara musu. Kaga wannan idan ka dubi da'irar kira na Annabi Isa sai ka ce munhasir a tsuke. Idan ka ɗauki Annabi Musa sai ka ce da'awarsa kawai zuwa ga ƙabilar Bani Isra'ila ne da me da Ƙibɗawa. Ƙibɗawa ɗin nan ƙaunar wahidan ba su karɓi musulunci ba saboda tsoron Fir'auna. Kaga saboda haka suwaye suka bi Annabi Musa? Banu Isra'ila. Dama ba a aiko shi zuwa ga dukkan mutanen duniya ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To wannan shine wahamin da ya ɗauke ni. Shehu Nazir ya ce a'a, ya ce wanda Yahudawa wanda ya ce shi bai Yahude ne za a yi masa hukunci da bai Yahude ne, wanda ya ce shi ba Nasare ne za a yi masa hukunci da ba Nasare ne. Saboda me? Tunda Allah bai nutsukance mu'amala da Nasaranawa ba, bai nutsukance mu'amala da Yahudawa ba, to za a ɗauka akwai su, za a ɗauka akwai Yahudawa akwai Nasaranawa. To wannan shine, saboda haka haka ake tafiya. Ko da mutum ɗan Najeriya ne ya ce shi addinin mishau yake, to sai kai mu'amala da shi a matsayin mai addinin mishau, shi kenan a tsaya, shi kenan a tsaya a nan. Dama dai an san dai duk wanda yake bai karɓi musulunci ba, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan ne falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Saboda haka in dai mutum ba musulmi ba ne, to duk ma ko ma waye, to a je lahira zai ga me yayi. To shi yasa wannan saboda mu'amala a zauna lafiya, a iya yin mu'amala, tayar rayuwa ta iya garawa, to sai kai mu'amala da wanda yake bai yahude ne a matsayin bai yahude, wanda yake ba nasare ne a matsayin ba nasare, a tafi a haka. Amma babu wata shaida takamaimai da za a bayar a ce addinin Annabi Isa an aiko shi ne ga dukkan mutumin da ke duniya, babu wannan hujja. Haka nan babu wata hujja da ta nuna Annabi Musa an aiko shi ne ga dukkan mutanen da ke duniya, domin an ƙayyade waɗanda aka turo su wajensu, kuma al'ada Allah ce ya ƙayyade wa annabi waɗanda ya turo su zuwa wajensu. Annabi Yunus ɗan Matami Allah yake cewa wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Kaga an ƙayyade mutanen da aka turo masa, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a iyakance ba, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas.
Kaga bashiran wa nazira, kaga duk inda dan adam yake bisa bayan kasa ba ya da annabi sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma duk wanda ya kama addinin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sunansa musulmi, tunda annabi ba kawai an aiko shi ba ne zuwa ga larabawa. To wannan shine.
Nan wurin ala Wanda yi sallan nan aka ce ba zai mai da sallah ba, ije ya kurkura kuma face.
Na'am. Eh.
Idan yana buƙatar zai sake yin sallah.
Eh.
To ba zai sake yin sallah farilla ba da wannan?
A'a, wato abin da ake magana shi idan mutum yana yin alwala sai ya manta farilla, to da ya manta farilla ɗin nan ba a daɗe ba sai ya tuna, to ya aikata ta, ya aikata abin da ke bayanta. To kaga shi kenan alwalar ta tafi kai tsaye. To yau ba farilla ba ce ya haka nan a nan ƙari abin da shi imamul mazhabi ya faɗa, da zai aikata farilla kafin wata farilla, to ya aikata wannan farillar ta farko kana yi wannan farillar ta biyu, daidai dai da waccan maganar ta mai lahallari ko mai risala, ille dai kawai su ba zo da wannan uslubin ba. Amma idan yau mutum sunna ce ya manta a cikin alwalarsa, to shikenan idan a gurin ne ya tuna bayan gama alwalar ba a daɗe ba, to kawai sai ya yi tsinke ga wannan sunnar ya aikata ta, shikenan kawai babu zancen tusawa, babu zancen aikata ma abin da ke bayansa, shikenan alwala ta yi. To inda suke shan bamban banta farilla da sunna, idan farilla ce aka manta har aka yi sallah, to kaga sallah ba ta yi ba, sai an zo an yi alwalar tunda ya daɗe, kaga babu zancen a yi shi a maimaita baya, kaga alwalar za a yi. Sannan idan sunna ce aka riga aka yi sallah, to sallar ba ta ɓace ba, amma ana bin mutum wannan sunnar, zai iya yin wannan sunnar idan yana so alwalarsa ta ci gaba da samun garanti na ai sallah da ita.
Na'am. Okay.
Wannan shine abin da su malamai suka faɗa.
Na'am, masha Allah.
Eh, lokacin yayi? To a ina muka tsaya, mun san ina aka kwana? Wudu'un na'imi? To na'am, to a wake da tambaya akan azumi?
Akramakallah, tambaya shine misali kamar mutanen yamma da mu ba mu ɗau azumi tare da su ba, sai aka yi dace mutum ya je can, kai kana da naka ya ake da suna lissabin, ko kuma mutumin can yayo nan yana da nasa lissafin yau a ce 28 nasa lissafin, mu kuma 29.
To malam Abbas. Na'am. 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 Na'am.
Sai aka wayi gari misali yau aka ce an ga wata, kaga nan azumi ya cika, shi ko mutum yana da 18 28.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko kuma aka kula aka yi akasi, kai naka da ka ɗauka ka je can ya cika 30, su kuma nasu 28, washe gari nasu 29.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga kai in ka ɗauka wannan ranar naka ya kai 31 kenan.
Na'am. Na'am.
Aka kula wannan ya za a yi da wannan hukunci kenan?
Wannan ya taɓa faruwa a Shehu Allah ya ƙara masa yadda, mun je Saudiya, to sai aka samu irin wannan matsalar. Sai muka tambayi Shehu Tijjani Yas, bayan na ba da fatawa ne ma, sai Alhaji Abdul Muttallabi sai aka zo aka gaya ni aka yi wa tambayar, sai na ba da fatawa, sai aka ce Shehu Tijjani ya zo yana guri kaza, sai ce to mu je wajen gaba ɗaya da masu tambayar. Sai na sake tisa ita tambayar. Mu nan Najeriya azuminmu yana 30, su kuma Saudiya yana 29. Gobe mu muna da azumi 31, su kuma suna da azumi 30. Na ce to ni abin da na sani, mutumin da ya azumi 30 ba 29 ba, babu abin da zai sa ya azumi 31, zai sha ruwa. To muna zuwa wajen Shehu Tijjani Da muka je wajen Shehu Tijani sai muka arrala masa wannan tambaya, muka ce, na ce da shi aka ramuka Allah wannan yan uwa ga abin da suka zo tambaya.
Na'am.
Sai ce wata rana sun zo nan Saudiya aikin umra, to da suka zo sai irin haka ta faru. Sai Shehu Ibrahim ya ce su ci abinci.
Na'am. Na'am.
Saboda mi? Saboda azumi Allah bai ɗora wa mutane azumi 31 ba. To saboda haka idan ya zama haka, kai kana da azumi 30 za ka yi da ɗaya, to babu zancen kai azumi 31. Ille dai kawai idan za ka ci abincin ka iya ka shiga ɗaki, shikenan, saboda alfarmar su suna cikin Ramadana. To idan ko kai ka tashi daga nan ka tafi wani guri, sai ya zama a inda ka ɗauko ga yadda adadin yake, amma kai inda kake a yanzu sallah ne. To a nan tun da ka tashi daga nan ka koma can, to ramuwa za ka yi, domin baya halitta a azumi ranar Idi.
Na'am.
Babu dalilin da zai sa a ce a yi azumi ranar Idi. To wannan shine, wallahu alam.
Zai ci abinci kenan tare da su.
Kai harama.
In ya dawo gida ya ci
To tunda ai ranar Idi ranar idin mutane, ranar layya ranar layyar mutane, saboda haka ba ranar karkashe da ita daban ba.
Mm.
Na'am, bawan Allah. Na'am. Mai itikafi?
Eh.
A mai itikafi, abin da ake cewa itikafi shine zama guri ɗaya da niyyar bauta ga Allah a wannan zama guri ɗayan. Na cewa zama guri ɗaya a cikin masallaci da niyyar bauta wa Allah shi ake cewa itikafi. Rashin fahimtar haka ta sa wasu sun ɗauki itikafi wasa.
Na'am.
Malamai sun ce ya halatta wanda yake itikafi ya karanta Alkur'ani,
Na'am.
ya halatta wanda yake itikafi ya dinga ambatan Allah, ya halatta wanda yake itikafi ya rinka nafila, ya halatta wanda yake itikafi ya saurari karatu. Waɗannan fa kaga ba su ne asalin itikafi ba.
Na'am.
A'a, itikafi shine ka zauna a masallaci da niyyar bauta wa Allah ko da baka cewa komai.
Na'am. Zaman kawai.
Zaman kawai shi ake cewa itikafi. Zaman kawai shi ake cewa itikafi. Baya halitta mai itikafi ya fita daga inda yake itikafi sai da matsaloli kamar haka.
Na'am.
Na farko, baya da lafiya wacce ba zai iya jurewa ba, ya iya zuwa ya siyo magani in ba wanda zai siyo masa. Ya iya zuwa asibiti idan ciwon likita ba zai zo ya gan shi ba a nan. Hakanan buƙata ta ɗan adam, bawali ko bayan gida, an masa izini ya fita
Na'am.
in yana itikafi. Hakanan idan ba wanda zai kawo masa abinci a gurin da yake zaune, to ya iya fita ya je ya sayo abinci ya zo ya ci.
Mm. Na'am.
Amma in ban da wannan fitar, baya halitta ya fita wata fita, kamar ya je ya gaida wani marar lafiya, ko ya je ya halarci janaza, ko ya je ya yi wa wani murna, ko ana wani ɗaurin aure, ko ana wani suna ya je, duk baya halitta. Balantana kawai wai shi zafi ya dame shi a ƙwaryen masallaci, ya kwashi shimfiɗa sai je ya samu wata inuwa ya baje ya zauna kuma yana itikafi. Wannan wasa ne. Ana maganar itikafi zama guri ɗaya, daga rashin fahimtar ma'anar itikafin daga nan ake ɓalɓalta itikafin.
Na'am.
Shi ne Malam Abubakar, za a ga mai itikafi ya zo da waya, za a ga mai itikafi waɗannan su zo a yi mitin a nan, a tsaya nan a yi hira a nan.
Za ka yi mai itikafi yana magana ciniki, za ga mai itikafi yana wane ya dawo, me labarin wane? Kai da kace ka bai wa Allah komanka, in ka san baka shirya ba, wa ya kawo ka? Ai ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne. To saboda haka masu itikafi a yanzu akwai buƙatar a ce su koyi itikafin kafin su zo. Kada itikafi ya zama na gasa, wane ma ya je ni ma bara in je. Ko mutum ya zo itikafi ba ya da abinci, shikenan wajen ya zama wajen maula, ko ya zama wajen gabatar da roƙe-roƙe, da Allah wani zan samu kaza nan, wallahi na fito ne ban da kuɗi. To wa ya kawo ka? Ka je ka yi harkar neman abincin ka mana, ya fi wannan itikafin da za ka yi. Saboda haka jama'a, harkar addini tana da buƙatar a santa kafin a yi ta. Ina fata waɗanda za su yi itikafi su je wajen malamai su koya masu me ake yi a itikafi, me ba a yi a itikafi, ya ake a itikafi mai lada, ya za a kauce wa itikafin zaman kashe wando. Wannan shine, domin in ka yau ba yadda Allah yake ba, saurara kama Allah ba zai ba.
Wato kamar wannan masallacin a gara makalla mutum ke bar shi fita an gindin bishiya.
Ya ai ya fita wajen masallaci, ya fita wajen masallaci. Ai al'ukufu shine itikafin, ka zauna guri ɗaya, gurin da kake zaune ma ba za ka canja ba, nan kake zaune. Shi yasa a itikafin aka ce salo salo ne. Za ka iya yin itikafi na minti 1, za ka iya yin itikafi na minti 10, za ka iya yin itikafi na awa 1. A nan ne imamul mazhabi ya ce in dai ka ce na yini to sai ka haɗa da kwana. Wannan ya ce fahimta imamul mazhabi. Za ka iya itikafi na kwana 10, za ka iya itikafi na wata 1, ya danganta ga abin da za ka iya. Amma ba ka so ma itikafi ka ce wai zafi, wannan ba magana ba ce, shari'a ba za ta yadda da wannan ba. Ko kuma kana itikafi kana irtiba'i da wasu gurare, bai halitta ba. Na'am.
Ya iya zuwa za a biya ta albashi, ya ji labari
A'a, baya halitta, baya halitta. Sai dai ya rubuta takarda ya je a kaiwa shi mai biyan, ya san cewa ya shiga itikafi. In ya ga dama ya ba da kuɗin a kawo masa, in bai ga dama ba ya bari har ya fita ya je. Ai itikafi mutum ke ɗora wa kansa, ba Allah ne ke ɗora maka ba. Yawwa. Malam ya Alhaji Umaru. A to ka bar shi tunda wanne ya ce shi bai baya buƙata abin ba bai shafe shi ba. Harkar addini ka ce a tambaye maka, ko da yake dai akan yi haka.
Shi ne ma zai tambaya dan dai kai laifi ne shi zai ce.
To Alhaji Umar, ina jin ka. Tunawa ne sai ya di Ali wata rana ya tura wani sahabi ya ce je masa tambaya wajen Annabi kan maziyi. Ya ce abin da ya sa saboda ka ga sirikina ne, to wannan abin da kunya in je in tambaya. To amma ba dan akwai irin waɗannan zantukan ba, in ka ce wani ne ya ce a yi masa tambaya sai in ce to about tambayar. Amma tunda akwai wannan, bismillah Alhaji Umaru.
Kamar yanzu da ake azumi ake shan ruwa 7 saura.
Na'am.
Da ya ɗauki azumin sai ya tafiyar da rana ba za sai ya samu gurin da rana ba za ta faɗi ba sai an samu ƙarin awa 1 ko awa 1 da rabi. In ya samu kansa a wannan gurin, to yaya zai yi?
Ai sai wannan awa ɗayan ta ƙari ta ƙaru a kansa kana ya sha ruwa. Yawwa, yanzu maganar da nake mana ɗin nan, a wannan azumin akwai waɗanda suke awa 19 kafin su sha ruwa. Eh, namsa haka yanzu awa 19 suke azumi, haka lokacin ya ba su. To kaga ba zai yadda ba. Shanye ruwansa zai yi. Malam yaushe Yusuf, amin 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 amin.
Ah. Barka da ma. Barka ga na gajiya. Na gajiya. Alhamdulillah. Alhaji Amala Audu. Barka da malam. Ya an yi ba.
Idrisa.